Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So. Kashi na 7 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Ni ne Abba Apex wanda zan ci gaba da karanto muku labarin nan a madadin Maman Hanif, da fatan za ku yi mana afuwa. Kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe ga waɗanda ba su danna mana ba, tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu daɗaɗa. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma kada su manta da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode sosai da sosai. Sai da ta gaji ne ta shige bathroom ɗin, ta kimtsa kafin ta fito ya yi waje. Sai da ta tattara diary ɗinta ta sa hijabi, ta yo ƙasa. Ba kuwa a nan sai masu aiki, ba ta damu ba sabida dama an riga an sanar da ita hakan zai faru. Amma ba ta yi tsammanin wannan shaiɗanin ne da kansa zai zo ya ɗauke ta ba. Tana isowa tsakar falo suka sake haɗe ido cikin ido, sauri ta yi ta ɗauke kanta sai ta ja ta tsaya. Wannan lokacin tsakinsa da ya yi ya bayyana sosai. Ya daure dab da ita ya matso ya ce, "Na zo ne dan na ɗauke ki, kin gama ki same ni ne?" Nan ya wuce ya bar ta. Cikin ofis ɗin ya sa ya wuce, tuni ya riga ya soma ƙulewa da haushi. Dafe kanshi ya yi cikin bambami ya ce, "Oh God, please, ina neman taimakonka ya Allah." Shekara 4 kenan da suka wuce, na gama ji da wata shaiɗaniyar, yanzu kuma da alama mai rainon yara zan dawo. Ya yi ƙaramin tsaki. Cikin wannan yanayin ta buɗe ƙofar ta shiga, ba ta ce uffam ba. Kawai ta kime a tsaye tare da ɗaure fuska. Ya shiru bai ɗago ya kalle ta ba. Ga shi baya ɗaya daga cikin masu sakin fuska. Tunda ya fara yin hidima auren nata sai yau ta samu fitowa sarari. "Me ke damunki?" Ya faɗa muryarsa a daidai. Kamar yadda ya saba, ransa kuma a harɗe. Shiru ta yi sai ma durƙusar da kanta ƙasa da ta yi tana taro ruwan hawayenta. Sosai zazzaɓin ke damunta yanzu kam, ba ta son ko ganin shi ya ƙara mata wannan zazzaɓin nata. Kawai ji take yi ta ganta ita kaɗai. Har ya taso ya ido gabanta ba ta sani ba. "Me ke damunki na ce, ko kurma ce ke?" Ya ɗan ɗaga murya ko a jikinsa. So take ta biye wa razanar da ta yi amma ina. Tana haɗa ido da shi ta yi luhu za ta faɗa a ƙasa sumammiya, da sauri ya taro ta. Ta faɗa a jikin shi. Yana riƙo ta gaba ɗaya ta sace a jikinsa, ta gama jigata ko da ta faɗo masan gaba ɗaya ya ba wani ƙarfi a jikinta, ba ta ma iya motsa ko'ina a jikinta. Haka ma idanunta suke limshewa da kansu. Ya ce, "Ya salam." Ya ce, "Ke?" Ya mance da sunanta ma, ita kam sai nishi take, kankace kwabo ta daina motsi gaba ɗaya. "Oh shit," ya faɗa ya ja a ɗan fusace ya tallafo ta a hannu suka sauko ƙasa. A maimakon ya kai ta side ɗin shi sai ya kamo hanya zai koma da ita ɗakin da ta fito. Cikin rashin sa'a ne Hajiya Mama da Nusaiba a falo suna zaune. Ganin sa haka ya sa suka miƙe, ta ce, "Mohan, tsaya tsaya, ina za ka kai ta? Me ya same ta haka? Kashe min ‘yata za ka yi?" Ba yabo ba fallasa ya ce, "No, ina ga suma kawai ta yi. Zan ajiye ta ne sai na san na yi." Ta ce, "To ai ba a nan za ka ajiye ta ba, ka kai ta can wajenka." Ya ɗago ya kalle ta sai ta yi ƙyam kamar ba ta damu da ganin Banafsha ba a hakan. Ta faɗa tana ƙure shi da kallo. Sharewa ya don kuwa taurin kai ya hana shi motsawa, sai ma yana shirin ajiye ta a kan kushin.
Na ce maka ba a nan ka ɗauke ta ba, kuma kar ka ajiye min ita a nan. Ku je can ku ƙarata. Zai yi magana sai ga Alhaji ya fito cikin shirinsa. Alama zai fita ya ce, "Subhanallah, dama jikin nata ya tsananta haka ne?" A daidai lokacin wani munafikin kuka mai sauti Hajiya Mama ta fara. Ta fashe da shi ta ce, "Wai shin haka Mohan yake yi da mara lafiyarsa a asibitinsa ne? Ko kuma a kan ‘yata zai fara haka ne?" Dad ya ɗan kalle shi bai ce komai ba, amma ya san me yake nufi, don haka ya tattara ta ya haura side ɗin shi da ita. Taɓa baki Nusaiba ta yi tana ganin Hajiya Mama na bin bayansa. Sai ta yi saurin zuwa ɗakin Nimra don ta sanar da ita rahoto. Ɗakin a kulle take ta ciki, don haka ta tsaya ta tsaya jiran ko za a buɗe gaba ɗaya. Sai je ka dawo take, gulmar har wani cizon ta yake. Haka ya shimfiɗe ta ya juyo cikin hanzari ya ɗauko abubuwan gwajinsa. Ya shiga duba ta ba tare da ya furta komai ba. Ya shiga ɗaura mata kanula zai sa mata ruwa. Surutun Hajiya Maman duk ya ishe shi don ba abin da take yi sai zarginsa a kan cewarta ai tun ɗazu da ta kira shi ya zo duk da hakan bai faru ba da ya zo. Sai da ya ɓata ransa sosai sannan ta haƙura ta yi shiru, cewar da ya yi idan ba ta fice masa ɗaki ba zai fita ya bar ta da mara lafiyan. Hakan ya sa ta fice ta dawo falo. Kallonta yake daga nesa, daga shi sai shirt ɗin suit ɗin shi. Zazzaɓi ke damunta, sannan kuma ya tabbata akwai tension a ciki, wato damuwa ce. Ya taɓa baki ya ce, "Allah dai ya kyauta." Wayarsa ne ƙara yana fita bai fi minti 30 ba sai ga kiran Hajiya Mama. Lokacin Nusaiba har ta gaji da jiran buɗewar ƙofar Nimra ta koma side ɗin Hajiya Mahanur. Ita ma tana wanka, don haka ta yi zaman jiranta. Da mamakinsa ya tarar da Banafsha ta buɗe idanuwanta sai nishi take yi sama-sama tana hawaye. Ya ce, "Ina fatan dai ta ci wani abu, zan yi mata allura." Hajiya ta ce, "Aha, ka jira ni dai yanzu zan haɗo mata ta ɗan taɓa ko da shayi ne." Ba ɓata lokaci ta fice ta shiga kicin. Uffam ba ta ce ba, haka shi ma ya kau da kansa, ko irin sannun nan bai shirya faɗa ba. Sai juyi take kallonsa, hakan ma haushi yake ƙara mata. Ba abin da ranta ke furtawa a yanzu illa na tsane shi. Ba zai ta iya bambance ko zafin ciwon ne ke sa ta jin duk wannan abun ba, amma sam ba ta jin daɗi ko kaɗan. Hajiya Mama da shike kuwa ta ji an ce allura so tana kawo shayi ta yi waje ta ba su waje. Banafsha gaba ɗaya ta tsani allura, domin kuwa ba abin da yake tuno mata a yanzu illa mahaifiyarta. Duk da dama tana ƙarama ne, amma wasu lokutan idan za ta yi mata allura sai ta yi ta lallaɓa ta sosai ko ma ta siya mata wani abu tukunna take mata allura. Ya miƙa mata shayin bai ce komai ba, amma ta san me yake nufi. Take ta ɗaura fuska ta kau da kai gefe. Ya ce, "Dole ki sha, idan ba haka ba za ki sha wahala." "Ba zan sha ba," ta faɗa tana murguɗa leɓɓanta. Nusaiba na zaune sai ga Nimra ta shigo fat ɗin Amin, ita ma ta ce, "Anty, ashe kin farka. Ai na je ɗakin ki ɗazu na ga a kulle." Ta yi murmushi ta ce, "Maybe ina wanka, ina Ammi?" Ta yi nuni da bathroom ne, suna zama ta shiga ba ta labarin abin da ake ciki. Banafshan ce a ɗakin Mohan? Ta tambaya ta ɗaure fuska. Sai dai ƙirjinta ba ƙaramin bugawa ya yi ba, ta ce, "To mu je mana Nusi." Nan suka fice a gaggauce suka nufi side ɗin nashi. Bayan su kawai Ammin Mohan ta gani kamar yadda ta fito tana mamaki. A nan kuma ba yadda bai yi ta sha ba sai kau da kai take tana masa taurin kai. Gaba ɗaya shi ba wani nutsatsen gaye ba ne, da ya ga za ta ɓata masa lokaci kamo ta yi, ya kanannaɗe ta a jikinsa, ya matse ta sosai ya danna mata ruwan allura.
Daidai isowar su Nimra kenan suka jiyo ihunta tana zafin ciwo da kuma mummunar ruɗewar zuciya da tsoro. Ta tsani allura so a hasale ta ce masa, "Mugu kawai, ni ka sake ni, na tsane ka." Wani tilin numfashi mai daɗi Nimra ta sauke a zuciyarta jin sautin wannan kalma. Hakan ya sa ta dakatar da Nusaiba suka tsaya daga nan bakin ƙofa suna jin su. Kuka Banafsha ke yi yana shiru abinsa kamar bai yi komai ba, kuma Allah bai sa baki ya furta ko sannu ba har yanzu. Abin da duk ya biya ishe shi a takure yake jin kanshi, kuma gani yake bai da lokacin da zai ce zai takura ta ta sha shayin bare ma a je ga lallashi. Don haka wayarsa da ke daf da kan filo ɗin da ya ajiye ya miƙa hannu zai ɗauka. Ta tsorata a hasale ta sake daka masa tsawa cikin kuka ta ce, "Ni kar ka taɓa ni, na tsane ka, na tsane ka." A zafafe take magana, duka tunaninta zai sake mata allura ne. Kamar gunki haka ya tsime ido kawai yake bin ta da shi ko a jikinsa. Nan har Hajiya Mahanur ta fito ita ma ta firgita. Ta firgita su Nusaiba da suka riga suka shagala suna jin kes ta ce, "Nimra, me ke faruwa a nan ne?" A ɗan hargitse Nimra ta ɗago ta ce, "Babu komai mum, dama za mu wuce ne, mu tafi Nusaiba." Carab sai ga Hajiya Mama. Shi ma a nan ya sa hannu zai buɗe ƙofar kenan sai ya ji su, nan suka ci karo da su ya bi su da kallon lafiya. Wani baƙon baƙin ciki ne ya rufe wa Nimra idanu, so ba zai kula ta ba ko? Ta taɓe baki. Tuni Hajiya Mahanur ta tsinkayo muryar kukan Banafsha daga ɗakin ta sha mamaki. Ta ce, "Me ke faruwa a nan, waye a ciki yake kuka haka?" Tun kafin ya amsa Hajiya Mama ta ce, "Banafsha ce take ta suma, shi ne na ce ya zo ya ɗaga ta ya yi jinyarta a ɗakin shi." Hajiya Mahanur ta ɗago ta dube shi tana neman ƙarin bayani ya ce, "Zazzaɓi ne ke damunta, na sa mata ruwa ne." Ya ɗan raɓe zai far wajen Hajiya Mama ta ce, "Ta ci abinci kuwa?" Nan ya ɗaga kafaɗarsa ba tare da ya juya ba ya ce, "Ni fa ba zan iya ba, ki je ki gani da kanki." Ya fice abinsa. Surutu ta shiga yi tana cewa, "Ai ko ka ƙi ko kasuwa ka za ka yi abinka kai kaɗai, mara kunya kawai." Ita kam Hajiya Mahanur sam ba ta ji daɗi ba, ita take ta nisanta ɗanta da wannan aure, yanzu shi ne kuma za a wani ɗebo masa jinya a kawo mishi ɗaki. Tare suka shige ɗakin dukansu sun same ta ta duƙunƙune a tsakiyar gado tana kuka ba tare da ta kula da ta gansu ba. Duk ta ci kwikwiye igiyar ruwan da ta harɗe su. Ga dai shayin nan inda ya bari haka aka zo aka ba wanda ya taɓa haka aka same shi. Hajiya Mama da Hajiya Mahanur ne suka ɗan zauna a bakin gadon. Amin Mohan ɗin ce ta ce, "Sannu Banafsha." Gaba ɗaya ita bata sani ba ma saboda yadda jikinta ya tsananta. A yayin da cikin lallami Hajiya Mama ke cewa, "Taso ki gyara kwanciyarki, ashe ma baki sha shayin ba, a hakan kuma ya miki allura?" Da sauri ta ɗan ja ta ɗaura kanta a kan cinyar Hajiya Mama cikin wani irin shashsheka mai zafi ta ce, "Nanna, wallahi ba na son shi, mugu ne. Ni ki tafi da ni wajenki, ba zan zauna a nan ba, ai ba abin da yake damuna, na warke." Wani munafikin murmushi Nimra ta saki. Gaba ɗaya dama ita ba a son ranta take zaune a cikin ɓangaren nashi ba. Duk kalmomin da take so ta ji kenan a bakin Banafsha, Hajiya Mama ba ta amsa ba. Sai Hajiya Manu ta ɗauki shayin ta ɗan dafa ta ta ce, "Taso abinki. Sai ki sha wani abu yanzu, kin ga za ki fi samun ƙarfin jikinki. Ni da kaina ma zan fitar da ke a nan yanzu ko?" Hajiya Mama ta ce, "A hakan, daina faɗa mata haka. Ba ki fita a nan sai kin warke ras, sabida haka ki tashi ki sha shayinki kawai." Hajiya Mama, amma kin ji ai ba ta son zaman nan ɗin ko? Hajiya Manur ta faɗa gaba ɗaya a kasale. Ta ɗaure fuska ta ce, "Na riga na faɗa miki a nan za ta zauna sai ta warke. Ai duk zazzaɓin ke sa ta faɗe-faɗen nan da take yi. Da ta warke za ta daina."
Kukanta ne ya katse su har bakinta na rawa ta ce, "Wallahi ni ba zan zauna a nan ba Nana." Ke yi min shiru, ta daka mata tsawa, don Allah idan baki samu lafiya ba zan ga uban da zai fitar da ke a nan ɗin. Ta yi mata faɗa. Taɓa baki Amin Mohan ta yi ta tashi rai a ɓace ta fice don ta san Hajiya Mama ba ta da dama yanzu sai ta haura a gaban yara sai su samu faɗa. Sum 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 Nimra ta biyo bayanta. Hajiya Mahanur tana zama ta ce, "To wallahi da sake yarinya duk ta birkice tana tsorata za a ce wai dole ta zauna a ɗakin shi. Ni fa irin rayuwar al'adar nan ce sam ba na so." Gabanta Nimra ta yi tsuguno ta ce, "No Ami, kar ki ɗaga hankalinki. Ba jinya ba ne, ai kin ga jikin nata gaba ɗaya fa ba ta da lafiya, bari dai mu gani." Ami ta ɗago kai ta dube ta a taƙaice ta ce, "Ok, wato ke ma kin yarda kenan ko? Bari Mohan ɗin ya dawo ai zai zo ya same ni." Shiru su Nimra suka yi, daga bisani kuma mai aiki ta shigo ta sanar musu an gama breakfast. Nan suka taho dining gaba ɗayansu har da Hajiya Mama wacce tuntuni ta haɗa abincin a plate ta ce Rawiya ta kai mata ciki. Hala ta samu ta sa a cikinta. Ba musu ta karɓa ta haura side ɗin da shi. Kallon kallo Anisa da Nimra suka yi ma juna, Hajiya Mahanur kuma tension ne ke damunta. Kamar yadda aka saba aka fara cin abinci ana hira kaɗan. Minti 15 sai ga Anti Rawiya. Ta ce, "Yaya ta ci kuwa?" Amin Mohan ta furta. "A'a Ami ba ta ci ba." Ta ce, "Oh Allah." Hajiya Mama ta ajiye spoon ɗin da ke hannunta. "Ke Nusaiba, kira min yayanki ya zo. Ba wani abu ne da za a ɓata lokaci ba shi zai sa ta ta ci abincin. Yau kwana 3 ba ta ci wani abincin kirki ba. Ai dole ba za ta ci ba an tara ma yarinya nauyi haka." Hajiya Mahanur ta faɗa cikin ranta. Su Nimra kam shiru aka yi kamar ba su wajen, a yayin da Nusaiba ke turo baki tana latsa waya. Nan ne Hajiya ta daka mata tsawa ta ce, "Ke da Allah ki yi da jikinki." Ta ce, "Hajiya Mama baya ɗaukan kiran ne." Bata saurare ta ba ta fauce wayar ta ci gaba da dialing amma bai ya ɗagawa. Tsaki ta ja tana bambami kamar ta ɗauko wayarta. "Mahanuratu, ke ki kira mana shi, su Aliyu ai ba za a bar ta haka ba fa." Fuska ba yabo ba fallasa ta ce to ta yi dialing ɗin lambar Dr. Aliyu bai shiga ba, bari ta kira na Dr. Umar. Nan ta yi masa bayanin komai kafin ta gama Hajiya Mama ta karɓe wayar ta ce, "Umar, Hajiya Mama ce take magana, wai ina Mohan ɗin yake ne? Ana ta kiran shi ba zai ɗauki waya ba." Ya ce, "Oh Hajiya Mama." Ya yi hakan ne sabida Mohan ya ji shi da kyau domin a lokacin tare suke yana zaune abin shi. Ya ce, "Mohan baya nan, ina ga ya yi nisa ne." Gaba ɗaya ba shi da wani abu da zai ce saboda ya san Hajiya Mama sarai shi ma. Ta ce, "To ka yi wa Allah ka taho, emergency ne gidan, ka ji ɗana? Allah ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin Hajiya Mama, ga ni nan tahowa." Nan ta katse wayar ta ci gaba da ƙananan maganganunta. Sauke ajiyar zuciya Mohan ya yi ya ce, "Wai na zo ko? Ni wallahi na gaji. Yarinya ga taurin kai da ita kwaman ta ci abinci ta samu lafiya taƙi. Sai shegen kuka da haɗe rai." Dr. Umar bai kula ba ya tattara kayan shi, "Taso dai mu je. Ka san Hajiya Mama sarai yanzu nan za ta yi maka kwaɓa." Ya ce, "A'a ka je, ni gaskiya wallahi babu inda zan je." Dr. Umar ya ce, "A'a Mohan, yanzu ka gama cewa wata tana da taurin kai, to kai yanzu me kake yi?" Wani harara ya watsa masa ya ce, "Ok to shi kenan, amma dai kai za ka duba ta, zan jira ka a mota. Daga baya zan shigo." Ya dariya ya ce, "To shi kenan, ashe dai kana tsoron Hajiya Mama." Da ƙyar murmushi ya kubce masa ya ce, "Ko ma dai me ka ce?" Nan suka tashi suka fice. A nan gida kuwa baƙi ne suna jan hankalin Amin Mohan, don haka tana can side ɗinta tana duba su.
Anisa da Nimra na ɗaki suna sha'aninsu sai ga ƙwanƙwasawa. Da sauri Anisa ta zare tana gogewa a bisa bedsheet suka hau kintsawa abin kare da marasa gaskiya. Waye a nan? Nimra ta faɗa ɗan tsorace. Nusaiba ce, ki fito dokta ɗin ne ya zo. Ta ɗan ja tsaki ƙasa-ƙasa ta ce to shi kenan ki je ina zuwa, nan ta juya. Gaskiya ni fa maman bebi ba na gajiya da ke, suka yi murmushi game da ɗauke ma junansu kiss suka ci gaba da abin da suke wa iyazu billah. Anisa ta ce to ki tashi mu je mana. Ta ce a'a ba Mohan ba ne ya zo, don haka mu ci gaba da abin da muke. Haka suka ci gaba, nan kuma Dr. Umar ya shigo wanda kallo ɗaya za ka masa ka gane. Shi gaba kyakkyawa ne shi kuma nutsatstse ne ba shi da hayaniya. Anti Rawiya ce ta fara ba su waje bayan sun gaisa da Hajiya Mama tana kan yi masa complain ɗin Mohan ɗin. Ya ce Hajiya don Allah ki yi haƙuri, kin san shekara 2 baya nan. Dole ne abubuwa su ɗan sha masa kai. Ta ce kai dai Allah Umaru yi min shiru. Yau Lahadi ne fa har akwai abin da zai fi masa wanda aka saka shi zai zo ya same ni ai. Shi dai murmushi kawai yayi yana daɗa ba ta haƙuri yana duba jikin Banafsha. Shi ma yayi yayi Banafsha ta ci abinci amma sam ta ƙi. Hakan ma don ganin Hajiya Mama ya sa ta tashi zaune a saman gadon da take. Hajiya Mama tana fita daga ɗakin sai ga kiran Mohan ya shigo wayar shi. Me yake faruwa ne na ga baka fito ba ne? Sai ya ɗan ja gefe kaɗan ya ce Mohan gaba ɗaya fa bata ba da haɗin kai ba kuma ga jikinta nan ba wani ƙwari. Dole ne za ta ci kuma ba za ta ci abinci ba. A taƙaice ya duba agogonsa ya ga ƙarfe 11 ya ce har yanzu bata ci komai ba kake nufi? Ya ce eh. Ya yi tsaki ƙasan maƙoshi ya ce bari kawai ga ni nan shigowa. Ya katse wayar a hanzarce ya buɗe mota. Cikin sauri ya ɗaure fes ɗin shi yana tafiya nan ya shigo gidan kai tsaye ya wuce site ɗin shi ba wanda ma ya san da shigowarsa. Yana buɗe ƙofar suka haɗa ido da sauri ta kau da kanta wasu sabbin hawaye ne suka sake sauko mata. Hannu ya miƙa ya karɓe kayan aikin da Dr. Umar ɗin yake yi. Gyara mata zaman kanula ɗin da ta ci kwikwiya ya yi. Shi kuwa sai ya ja gefe yana kallon su. Yanayin yadda ya riƙe hannunta yana gyarawa ba ko tausayi ya sa ta juyo da fuskarta a tsorace tana kallon shi. Ita kam duk abin da ya yi mata zafi take ji fiye da na kowa. Shi kuwa haushin kukan nata yake bashi har idanunsa sun fara sauyawa yana sakin hannunta ya ce, za ki ci abincin nan yanzun nan. Ta haɗe rai sosai. Shi ma kam haka ya haɗe ran nashi. Kafin ta buɗe baki ya ɗago abincin da ke ajiye a gefe ya miƙa mata. Ki ci yanzun nan ya faɗa tare da watsa mata wasu irin mugayen kallo. Dr. Umar ya yi shiru shi kam yana ganin ikon Allah. Ta ɗau minti 3 tana sauke hawaye ita bata ce komai ba kuma bata sa hannu ta amsa ba. Lumshe idonsa ya yi cikin gajiya ya ce, na ce ki ci abincin nan yanzu ko? Ya daka mata tsawa ta bazata. Mohan please Dr. Umar ya faɗa zai yi don ya kwantar mai da hankali ya daina mata tsawa. Ya ɗaga masa hannu ya ce ya isa. Yanzu kam ya san ran abokin nashi ya fara ɓaci. Ita kam daɗa fashewa da kai tana shirin jan kanula ɗin ta cire shi. Za ta haɗe kanta da gwiwa amma yadda ya ɗaure da zafi ya sa ta kasa. A fusace ya dangwala filet ɗin a gabanta ya ce, idan baki ɗauki abincin nan kin fara ci ba za ki ga abin da zan miki. Sha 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 kawai. Cikin muryar turancinsa na slang ne yake mata magana. Da ƙyar ta ɗaura murya ta dishe ta ce ni ba zan ci ba, ai ba dole ba ne. Ya yi tsaki belt ɗinsa ya shiga zarewa a ransa ya ce, za ki san dole ne kuwa. Tana jin ƙarar zugewar bel ɗin da ƙarfi ta birkita jikinta ya fara tsananta rawa. Ya ce, kin ɗauka kina ci ko sai na warware miki jikin naki. Wani irin taurin kai ne yake damunta, amma tsoron yadda ta ga ya hauro zai daka ta ne ya sa ta jawo abincin ta riƙe a hannunta.
Shi dai Dr. Umar yana Allah Allah su haɗa ido ya yi masa magana, amma ya ƙi ya juya ballantana ya kalle shi. Spoon ta ɗauka tana juyawa tana jan shishsheƙa na kuka. Ya ce, "Ki ci mana." Ta ɗago da sauri tana ganin yadda ya ɗaura fuska. Ta sake sautin kukan nata mai ƙarfi ma kuwa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.